Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna In Ka Ƙi Ji Ba Ka Ƙi Gani Ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji har ɗiyar tata ta nutsu tare da yin nadamar sanin abubuwan da ta yi a baya. Ko shakka babu nan ba da jimawa ba Allah zai ji ƙansu ya share dukkanin kukansu ta hanyar kawo wa Safina miji na ƙwarai. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Lokacin da bikin su Yaya Umar da Safina ba take rawar da take takawa bukukuwan da suka wuce wadda idan za a yi auren wani gidansu bata damu ba, hatta auren ƙannenta su Naja'atu da aka yi ba bai ɗaga mata hankali ba, saboda a lokacin ba aure ne a gabanta ba. Amma yanzu da duk a tare take aure ta, hatta ire-iren ƙawayenta masu ruwa ido irin nata duk sun barta, ita kaɗai ce ta rage take yin tsiya, ga ta da ƙoshi, ga kyawu, ga yunwa, ga karatu tayi, ga aiki mai kyau, amma babu aure, ga kuma shekaru suna ƙara tunkarar ta har lokacin neman ƙure mata yake yi. Biyu ta riƙe a lokacin bikin guda yadda mutane za su yi ta zuntar ta, musamman ma mutanen ƙauye waɗanda ba su saba ganin mace ta kai girman haka a gidan ba na birni ma ba a ce. Ganin haka ya ta idan ma mutane ya ga haka to sai wuce ƙirga, amma abin mamaki shi yadda kowa ya share ta akan daina yi mata magana, don a lokacin da suka yi baƙi sun ta ƙorafi akan maganar aurenta, musamman ma dangin babanta, amma yanzu sun daina, sun zuba mata ido. Magana ɗaya ta ja kunnen ta matuƙa ɗaya mata hankali daga bakin ƙanwar Inna, wato Kulu, wadda ta samu Inna har ɗaki ta ce da Inna, "Yaya, ni kuwa akwai zancen da nake son yi miki." "Zancen menene kuma?" Inna ta tambaye ta. Ko ta gyara tace, "Maganar rashin auren yarinyar nan, ni fa ina ganin har yanzu ba ku abin da ya kamata ba, daga ke har mahaifin nata." Ta kalle ta tsorace da rashin fahimtar zancen. "Me kike kawo min Kulu, ko kin manta halin ɗiyar taki ne? Kin san ta da ruwan ido da kuma son zuciya, son ƙaruwa da shi, amma yanzu haka ta ɓarnar da damuwar ki samu bayan lokacin da take son ganin yarta bata yi amfani da damar ta a lokacin da ta dace ba, har sai da damar ta kuɓuce mata. Yanzu kuma take da na sani. Ai dama Hausawa sun ce kowa ya ƙi ta dado to ruwa zai ci, shi ko da ya daka ruwa wani to zai masa tunƙara da shi." Kulu ta girgiza kai alamar gamsuwa ta ce, "Haka ne yaya, amma duk da haka ni akwai abin da nake zargi." Inna ta yi murmushi hancin zancen ta. "Zargin me kuma Kulu? Ai wani zargin ki tattare shi ki jibge shi akan ƴarki, domin ita ce ta siyo wa kanta wannan halin da kike ciki ɗinki." Kulu ta ce, "Amma duk da haka ai akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce kun yi tun kansu." "Kamar me fa?" Inna ta tambaya. "Kun taɓa tunanin ko tana da matsalar mutanen ɓoye suke sa ta kore samarin nata na baya, ko kuma idan maganar auren ta taso ta lalace? Kin san fa babu abin da aljanu ba sa yi." Ta ɗan yi shiru ko Inna zata ce wani abu. Da Inna ta kasance komai tana da tunanin haka ya ce ba bai ce Kulu damar ɗorawa daga inda ta tsaya da cewa idan ma matsalar makara bace, akwai matsalar samun. Kin san yanzu duniya babu gaskiya, kai kana ta kanka kuma shi mutum yana ta taka gidan kanku, balle ɗiyar tawa tubarkalla masha Allah, kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, ga kuma ilimi tana da shi, kin ga ko bata rasa ta magabata ba ya. Amma yaya, na yi mamakin yadda baki taɓa yin tunanin haka ba tsawon lokaci. Lallai ya zama wajibi kanki ki tashi tsaye tun kafin sabuwar mana. Idan ma ke baki san yadda zaki ba, ni bazan iya zuba ido a cutar min da ƴa ba. Wanda aka yi ba ya isa, amma yanzu zan yi ɗamarar yin wata tufkar hanci tunda muna da ramin ƙofa. Bai kamata Safina ta yi kukan rashin wani abu duniya ba. Dole mu wani abu tun muna da sauran dama kafin lokaci ya ƙure. Inna tayi jigum tana sauraron Kulu, da alamar zantuttukan sun ratsa zuciyarta. Dama abin da zuciyar mace babu wuya an ratsa ta mata, musamman ma idan aka yi maganar samu ko aljanu. Idan duk ta san take jagula mata ƙololu da alamar Irin waɗannan abubuwa masu ganin rashin auren tata, kuma bata taɓa kawo kowa a ranta ba har ta zargi wani a ranta, amma yanzu da Kulu tayi mata sai ta tsinci kanta da ƙoƙarin gaskata hakan, kuma bata rasa nasaba da irin yadda ta damu da ganin Safina tayi aure ba. Don haka ta miƙa ƙanwar tata wuƙa ta hanyar damƙa mata wuƙa game da al'amarin, inda tace, "To Kulu, idan wani abun ne?" Tace, "To tunda kin fi sanin halin da nake ciki yanzu, ya kike ganin ya za?" Ganin yadda ta amince sai Kulu ta ji daɗi tace, "Yauwa yaya, ai da na san kina da fahimta. Yanzu abinda shine kawai matsalar da muke da ita sanin aikin sosai. Ina ganin guri ɗaya ya kamata muje ko za a dace." Tace, "Ni dai bani da cewa, ki ga nan ƴar taki nan, kije ki same ta kiyi mata bayani, idan ta amince kinga sai kije, Allah ya sa a dace." Kulu tace, "Amin yaya." Ta miƙe ta fita da ɗakin Inna ta nufi ɗakin Safina. Kulu ta ɗauki lokaci mai tsawo wajen ta gamsar da Safina game da abin da ta zo da shi, ganin ta rashin aurenta. Daga bisani ta tsahaye ta don ta ji abin da Safina za ta ce. Faɗuwar gaba Safina tace, "Ni fa sam ban yarda da malaman nan ba, duk ƴan damfara ne kawai, sai dai su cinye wa mutum kuɗi a banza." Kulu tayi murmushi tace, "Ke yarinya ce, shiyasa baki san me damun ki ba. Ki san me ke damun ki ba. Yanzu ai ɗan adam bai taɓa zama haka ba, kuma za a daidai kin san dai yadda sa idon da baƙi cusa yawan zaman nan, dole ne mutane su tashi tsaye domin a nema ma kansa kariya. Idan mutum ya sakaci sai dai wata rana ya samu kanshi akan juyo yana tsince-tsince da kuma da kuma." Da yake Safina tana son samun abin da zai makancewa take dandanan har ta afko da son zuwa malamin don rashin yarda. Sai tace, "Ni na amince, daga nan muje ko ina ne, muddin dai buƙatar ka zata biya." Karo na farko kenan da rayuwar Safina ta taɓa taka zauren malam, sai da ta ƙudure tana neman taimakon sa. Anty Kulu ta yi masa bayanin komai game da abin da ke tafe da su. Ya zuba ƙasa ya share ya zauna yana kwashe ya ce, "Ke yarinya, aikin ki babba ne, asiri ne a jikinki, wani mugun sharri aka yi miki, sihirin da aka yi ki da zai hana ki aure, sai an haɗa ki da baƙaƙen aljanu da ba za su taɓa barin ki kiyi aure ba." Dafa ƙirji tare da zaro ido wajen, "Na shiga uku ni, da waye ya yi min wannan mugun aikin? Me na tsare wa mutum a rayuwa da har yake neman sabauta ni? Shiyasa duk wanda ya zo wajena da zarar na yi masa maganar aure sai ya gudu." "Ƙwarai kuwa ina jin malam, domin kina da yawa an daɗe ana miki hassada saboda kina da ƙamshin arziki da ɗaukaka." Safina tayi ƙafa tace, "Haka ne malam, wallahi tunda na taso nake da farin jini, ashe dai baƙin ciki ake min. Malam, yanzu ya za a yi kenan?" Yace, "Aiki ne babba, amma a wurinmu wannan ba komai ba ne. Za mu ƙara da korar aljanun da suke jikinki, sannan a yi miki ƙaiƙayi koma kan masheƙiya duk mayar da aka yi wanda ya yi miki. Akwai kuma gagarumin aiki da za a yi miki, sannan kuma akwai wata aiki na musamman da za a yi miki wanda zai ƙara tauraron ki haske komai kamar yadda kika yi da kuma ki fi da." Ya tashi ya shiga ɗan ƙaramin ɗakin da zauren nasa, ya fito da wasu magunguna yawa tare da yi mata bayanin amfanin kowanne, kuma ya amfani da su ɗaya bayan ɗaya. Cikin akwai na sha, akwai na shafawa, akwai za a zuba a ruwa wanka da kuma turare, kuma ya ce su dawo jibi duk karɓar sauran magungunan wanda mutanen ɓoye za su kawo. Ina ganin lokacin da Kulu ta zuge jaka tare da ɗauko kuɗi masu kauri ta bashi, sai ta bawa malam tare da yi mata godiya, kana suka koma hanya suka dawo gida. In ta dawo gida ta ƙara aiwatar da magungunan da malam ya ɗora ta akai, tana gudanar yadda ya saba tare da wannan kuskure ba. Bayan kwana 2 suka koma suka karɓi sauran magungunan yadda malam ya ce su. Bayan dawowar Safina ta ɗora daga inda ta tsaya. Misalin ƙarfe 11 na safe Yaya Ismail ya sallama ɗakin Inna don gaishe ta. Yana sako kanshi cikin ɗakin ya riske ɗakin da hayaƙi sai ƙura yake. Da sauri ya ƙarasa inda yake tunanin tushen hayaƙin. Safina hange zani tana yin turare, ta tsaya ya daka mata, "Ke menene haka kike? Kin cika wa mutane ɗaki da hayaƙi da kaurin banza." Da sauri ta buɗe zanin tana mazurai. A nan ta ƙura da wasu ƙululun magunguna iri-iri gabanta, ya cigaba da magani cikin mamakin abin da idon suka gane miki.
Ke yi. Safina, me nake gani haka? Kar dai a ce zargina ya zama gaskiya. Dama tun jiya da na ji kina sa wani mai wari na dasa ayar tambaya a kanki, haka fa ranar da na ganki kina ta zuba magani a cikin ruwan wankan. Ya rasa me zai ce da shi, ji yayi kamar dukanta har ta samu suma, amma ya riga yayi wa kansa alƙawarin ba zai sake dukanta ba tunda yana ganin ta riga ta wuce duka sai dai nasiha. Zai zama yayi a gefen gado inda ya ce, amma kin ban mamaki Safina, shin duk ilimin naki da hankalin kika zuba abin a banza? Abinda zaki samu wannan duniyar sai dai ɓata halaka. Ya juya ga Inna ya ce, haba Inna, yanzu kina ganin Safina take yin irin waɗannan hana ki ba, yanzu irin amfanin abin da malam tsibbi maƙaryacin banza maraba imani suka raba ki da addini. Inna ta juya akan ɓata rai domin Ismail ɗanta ne na fari, bata iya sakewa da shi ba. Kalle ta ce, amma dai kana sane yarinyar nan ta samu sammu aka yi mata don hana ta aure. Idan kuma hakan duba duk kyawun su Safina a ce ta tashi a banza, waɗanda suka kai ta ko cikin aure bata da ma ta yau ba ta sai an baƙin ciki da Safina. Ba iya saurin katse ta don kar a ji juyin su, don abin kunya ne a ji mahaifiyarsu tana irin ta jahili. Subhanallah, haba Inna, da kanki kike faɗin haka? Dama akwai wanda ya isa ya cutar da bani da wani wanda Allah. Kar ki ɗauki alƙawarin kowa, babu samu da aka yi mata illa laifinta da tun farko ta ƙi yin amfani da damarta a lokacin da ya dace ta ƙulla samari saboda zumar son abin duniya. Gashi yanzu da kuɗin da take nema amma ta rasa, ta yi bawa wani ƙarami, yanzu bata ga tsugunne ba ga ta farko, har yanzu bata samu irin wanda take so ba. Ta buƙar baƙin na cewa ta to ko in dai ba ta samu kanta sammu ba Safinatu, to sai dai ina aljanu ne suka aure ta suka hana ta aure. Maman Inna ta so ta bawa Ismail dariya, riƙe baƙin ciki yana da mamaki irin Inna ta ganin mutum sun yi aure shi a iyakar samarinsa haka bai abu mai yiwuwa ba ne. Ya ce, banda abinki Inna, ina kika taɓa ganin aljanu ya auri abin bil'adam? Ai aure baya taɓa yiwuwa ga mabambanta jinsi. Babu abin da ke taɓa ganin namiji tantarai ya auri kaza, ko da ake cewa aljanu na auren mutum, ai zancen ban tsuntsuwa ba ce muje ki taɓa, amma mun riga mun san shaiɗanu maƙaryata ne, kamar yadda Annabi faɗa mana, maganganu 10 sai kayi sa'a za a samu gaskiya guda biyu. Wai har kina jin aljani ya cewa yayi aure mace har ma suna da ƴaƴa, da sai dai a ce ya kawo ƴaƴan a gansu, kowa ya faɗa sunayensu da lokacin da ta ɗauki cikinsu har ta haife su ba tare da an sani ba, duk da cewa ita ta aljana ba ta tun yana ganin cewa shi aljani ne ba a ganin su, to ita ba aljana bace, kamata yayi ake ganin ta tare da cikin har ta haifi, don haka babu wani aljani da zai aure ta mace bil adam. Bil adam ya ɗan tsare ta kaɗan ko ina ta ce wani abu, amma sai ya ji ta yi shiru alamar zancensa kunnuwanta. Haka ne ta bashi damar ɗorawa daga inda yake tsaya. Inda dai da akwai wanda ya kamata a zarga game da rashin auren Safina bai wuce ita kanta ba. Ta fi ƙarfin irin wulaƙancin da riƙa yi wa samarinta a baya. A ganin halin da ke ciki bai wuce izza ba, ma'ana horo da Allah yake mata sakamakon abin da take aikata baya. Fatan mu dai Allah ya sa haka ya zama kaffara gare ta kuma ya ƙaddara mata kuma ya kawo mata miji na gari, amma bai kuma ta sake afkawa cikin wani mummunan saɓon Allah ba wanda ya wuce ta yi a baya. Jin Inna yayi sanyi sosai, dama haka Allah yake yin ikonsa, sai ka haifi ɗa a cikin ka amma ya fi ka hankali da tunani har ma da hangen nesa a lokacin da samun damar ciki. Kai don Allah iyaye suke ji ba idan ƴaƴansu mata suka kai munzalin aure amma ba su samu miji ba, wannan ne yafi komai ɗagawa iyali hankali. Haka ne Inna, amma duk da haka bai kamata a kauce wa hanyar da ba kamata yayi a dufafa da kuɗaɗe har zuwa lokacin da Allah zai yanke mata zaman nakashin aure. A lokacin mu ruɓe addu'ar mu gare ta har lokacin da Allah zai kawo mana miji. Sai ga Inna ta yi waya ta ɗaga hankalin sama, Allah, Allah, Allah ka halicce mu ka sa ƙaddara a rayuwar zai duniya. Ina roƙonka da ka zaɓi abin da ya fi alkhairi akan auren baiwar nan taka, ka nufe ta da jikoki na tsantsanta. Allah, idan wani laifi ta yi maka ka yafe mata, idan kuma jarabawa ce Allah ka bata ikon cin sanya jinin karin nata ya zama alkhairi. Allah ka ba miji na gari da zai riƙe ta da gaskiya. Kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mana.
Ta taso daga inda take take rafa a jikin innarta ma tana kukan na cewa, kaicona Safina, a ce saboda ni mahaifiyata tana zubar da hawaye, na yi hasara. Kuka mai cin rai ya kuɓuce mata. Tausayin su ya tsuma Ismail, lallai yaran mata rauni gare su, duk girman su ga su nan duk sun ruɗe da kuka, babu wani mai rarrashin wani. Aiki ya same shi nan ya shiga rarrashin su yana nuna su bashi da wani amfani, addu'a ce kawai maganin duk wata matsalar ba ya samu kansa a ciki. Da waɗannan tunasarwa da Ismail, Safina ta tattara ta watsar da komai ta ƙullawa ta yadda duk abin da ya zama a kanta. A yanzu rayuwar take ita kaɗai, babu Nafisa a ciki. Tun tana yi baya da ita ta gano ita ce Ummul aba'isin faruwa abubuwan da ta faruwa, don in ta biye wa zugar ta bata da tunanin da yin aure ta huta. Ita kanta Nafisa yanzu duniya ta hoye mata hankali, tun tana ganin ashe auren mai kuɗi ba shine kwanciyar hankali, domin yanzu auren ta na biyar kenan a cikin shekaru 4.5, sam auren ya ƙi karɓar ta. Duk inda tayi aure sai an sake ta ko kuma zaman gidan. Amma ba ku labarin auren na farko da Alhaji Bello, har yanzu auren ya mutu. Aure na biyu kuma wani super daddy ta aura wanda aƙalla zai kai sa'an kakanta. Satin su biyu 'ya'yanta suka haɗu suka yi mata duka, dukan ya fitar haƙorinta biyu. Sun ta haka ne saboda ta yi wa uwarsu rashin kunya, da yake kuma uwarsu na da kuɗi, nan da aka kashe maganar da ta kai gaban 'yan sanda, ƙarshen auren kenan. Aure na uku kuwa Alhaji ne ta wani Alhaji ta sake aure, ashe duk buge ce, ƙaryar arzikin da samun sa take daga saɓanin abin da take tunani, duk abin nan irin busasshen da yake mata wajen, don haka ba a daɗe ba ta fito. Aure na huɗu kuwa ga kuɗi, har kuɗi ta samu, amma babu mijin, domin matar ta fi ƙarfin ta mallake, sai ta wata guda cur bata san shi ido ba. Sau da dama sai ta je labarin wajen 'yan aiki iyalin gidan sun tafi ƙasashen waje yawon shaƙatawa, ita ma jiran gida. A wannan karon duk sun kuɗin ta haka tana gani ta bar su domin ba su da wani amfani tunda da babu miji. Aurenta na biyar shi haƙuri ta zauna don ta samu yadda take so ba, sai dai gudun surukan jama'a da kuma sadaukar saduda da tayi ta gane cewa a rayuwa ba abin da mutum yake so yake samu ba. Shi kansa ganin nasu ma a ce ta koma babu daɗin zama, domin mahaifiyar tata da yake nan da yake cin ita kanta mahaifiyar tata harkokin kasuwanci take ba bai iya ja baya jikin duk ta cinye kuɗin da ma can ba ajiye ake, duk abin da aka samu kashewa ake bushewa. Yanzu babu komai, duk gidan ya warwatse, 'ya'yan kowa ya kama gabansa, babu wasa da yake aure ya kwashe ƙananan, sauran kuma kowa ya zaɓi irin rayuwar da take fi masa, hatta ma masu aiki yanzu babu a gidan. Shiyasa ta rufe wa kanta asiri ta zauna ɗakin mijinta ba don zaman yana da daɗi ba. Alhaji Musa ma ƙetacce ne na ƙarshe, ga kuɗi dai yana da shi amma ba zai sake a ci gidan ci ba, nasara akwai dashin nan gaba. Kullum su za su ci babu nauyi, babu wani cefane mai daɗi, babu sabulu da kayan shafawa masu kyau, balle sauran kayan ƙyale-ƙyale. Sai dai Nafisa ta yi sati 2 bata koma ta kanta ba, ga kwalliya tana digiri amma ya tashi a banza, ƙiri-ƙiri ya hana ta neman aiki kamar masifa kishiyoyin da 'ya'yansu ta masa za ta yi rayuwa ta barin tafi, sai dai idan mutum aka yi mutum kan ta aure shi ta faɗa mata ƙulla yake yana matansa. Cikin ƙanƙanin lokaci duk Nafisa ta ƙwanƙwame ta yi laƙas, babu wani ita izza masifar son kuɗin ta kuwa ta zama tarihi. To ina ma ta ga kuɗin har da za ta sa ran har ta kai sati sai Safina ce take taimako ta da ɗan kuɗin kashewa, amma duk da haka babban abin da ya dame ta shine rashin haihuwa da auren kikan nan da tayi bata taɓa haihuwa ba, irin asibitocin da bata je ba amma har yau bata dace ba. Ita kuwa Safina ganin take gara Nafisa sau dubu akan tunda tayi auren, kuma yanzu ma zaman auren take ya zama bautar Allah. Duk yadda dai idan an tashi za a lissafa Nafisa cikin masu aure, amma ita fa babu wani labari har kullum shekaru ƙara ture suke. Tsoron idan ta mutu bata yi aure ba me zata ce wa Allah? Ita ma Nafisa gani take gara Safina a kanta tunda dai ta ma taɓa yin aure har, amma ita mai auren nata ya amfana mata. A ce yarinya kamar ta yi aure har sau biyar a cikin shekaru ba su fi 5 ba, dukka babu inda bata taɓa yi wata shida ba, abin da tsinci cikin aure-auren da taskukin nadama da tarin baƙin cikin auren ko ɓata ba su yi ba. Safina duniya juyi juyi, kwaɗo ya kwaɗa ruwan zafi, kwaɗayin rayuwarta yanzu take yi ke ƙannenta nuna gajewar suke da zamanta. Rabi.
Rabi'a da Nusaiba duk sun takurawa kayayyakin amfani da mana. Rabi'a tana da abubuwa ba ta cika ɓata na Safina ba, amma Nusaiba ma rawar kai tsiya, kullum ɓarnarta na kayan kwalliya take. Shi kuwa Autan Aliyu kwamfutar ɗinta ya takurawa, babu dama ta ajiye ta sarari, sai ya ɗauka yayi ta yi mata danne-danne. Hatta wayarta ma bata da halin ajiyewa, sai ya ɗauka ya fara gama. Abin takaici ne abubuwan da tayi mana. Sai Inna tace ai tunda dai tana zaune a gidansu dole ne su ci arzikin ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.